Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na uku, na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kallon Faruk ta ganin ya miƙe, sai kuma ta ce, "Ya bari na sauya kaya ko?" Taɓa baki ya bai ce mata komai ba, ta juya ta bar falon. Kwafa ya sannan ya waje. Haɗaɗɗen bedroom ne, kana ganin sa kasan an kashe kuɗaɗe wajen haɗa shi. Komai a bedroom ɗin purple colour ne. Saboda shi ne kalar da Maisha take so. Kallon gefen gadon ta yi, sai kuma ta saki murmushi, a hankali ta ƙarasa wajen. Ɗaukan teddy ɗinta ta wadda ita ce ta ita ma ta kasance purple ce, sannan ta yi waje. Zaune take kan kujerar da ke zagaye da falon, idanuwanta kan TV tana kallon show ɗin da ake haska a MBC Max. Turo ƙofar ta hakan ya sa ta ɗago idanuwanta tana kallon ta. Sai sannan na ƙare mata kallo, fara ce tas kuma asalin kyakkyawa. Suna yanayi da Maisha sosai, ko ba a faɗa maka ba ka san ita ɗin mahaifiyarta ce, domin babu inda suka sha bamban. Ta kamanni. Gefenta ta ɗora kanta bayan ta zauna ta ce, "Mami, za mu tafi." Shafa kanta ta yi sannan ta ce, "To shikenan, sai kun dawo, Allah ya tsare hanya." "Amin," Maisha ta ce, sannan ta miƙe. Har za ta fita daga falon ta kira ta, ta juyo tana cewa, "Mami." Kallon fuskar ta ce, sai kuma ta ce, "Ina face mask ɗinki?" Langwabar da kai ta yi, sai kuma ta ce, "Mami, yana cikin jakata." Hararta ce ta ce, "Dama amfaninsa kenan? Kin ga, ɗauko ta." Turo baki gaba ce sannan ta buɗe ƙaramar jaka ta zaro. "Saka." Sai da ta kalli mamun ta ga ta haɗe fuska babu alamar wasa, sannan ta maƙala face mask ɗin. Ta fice daga falon tana bugo ƙofar. Girgiza kai mami te tana cewa, "Allah ya shirye ki." Zaune ta same shi a motar yana danna wayarsa, murmushi te tana faɗin, "Ka yi haƙuri yaya. Na baka kana ta jira ko?" Ɗan siririn tsaki ya ja sannan ya ajiye wayar, ya juyo yana kallon ta. Sanye take da wata Turkish abaya. Black color ce da mayafinta ta yi amfani wajen naɗe kanta. Sai ta fito tamkar Balarabiya. Zazzafan numfashi ya furza kafin ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa. Cikin sassanyen muryarsa ya ce, "Kin san ashe ina jiran ki kika bar ni ko?" Langabar da kanta ta yi tana kallon sa, idanuwanta ne suka yi raurau. Tana faɗin, "Ka yi haƙuri yayana." Girgiza kansa ya sannan ya saki hannunta ya kunna motar. Akwai 'yar tafiya daga wajen fakin ɗin gidan zuwa gate. Dan kwalta ce aka shimfiɗa tamkar titi. Tsaki dai tana kallon sojojin da suke bakin hanya har zuwa cikin gidan, ita kan har ga Allah ba ta son irin wannan tsaron da ake musu. Kallonsa ta gani inda ya yi fakin mota, sai kuma ta ce, "Yaya, na ga ka tsaya a nan." Banza ya mata ya ciro wayarsa ya shiga danna abunsa. Haɗe rai Maisha ta yi ta kuma cewa, "Yaya, kaga fa wajen salon ɗin, kaga wajen salon ɗin can kuma ka yi fakin a nan. Mu ƙarasa please, kaga fada ya ce." "Ke yi mini shiru. Aku kawai. Ke baki da aiki sai surutu? To ba zan ƙarasa ba, a nan zan tsaya. Sauka ki je a yi miki, idan kin ga dama ki zo mu tafi." Kallonsa ta yi tuna hawaye ya fara sintiri a kan kuncinta. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri, kaga idan na je ƙafata ciwo za ta yi min. Ka taimaka ka ƙarasar da ni." Ba za ka taɓa cewa da Faruk take magana ba, don ko inda take bai kalla ba. Danna wayarsa kawai yake. Sanin halinsa na kaifi ɗaya sanya Maisha ta sauka daga motar tana tafi tana kuka har ta tsallaka ɗaya ɓangaren. Tafiyar wajen minti 5 ce ta kawo ta bakin shagon. A hankali ta tsaya ta goge idanuwanta sannan ta shiga ciki. Kusan awa ɗaya kafin a gama gyara mata kan, kasancewar ba kuɗi take biya ba. Already an biya. Ya sanya ta fito don su tafi gida. Sai dai me? Tana zuwa inda ta bar motar Faruk ɗazu ta ga babu shi, babu alamarsa, kuma babu motar. Ga wani irin ciwon kafa da take yi. Zama ta gefen titi ta rushe da kuka tamkar jaririya. Tana yi tana jan numfashinta saboda asmata da ke shirin tashi. Ta ɗauki aƙalla awanni 2 zaune a wajen kafin ya dawo. Da sauri ya ƙaraso gabanta yana kallon ta. Yanda ta dunƙule waje ɗaya.
Dafa ta yi da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta sake rushewa da kuka. Kyakkyawan murmushi ya sannan ya kama hannunta cikin sigar rarrashi ya ce, ya isa, tawo kin ji 'yar bebin fada, daina kukan kin ji. Ganin ta ki miƙewa ya sanya hannayensa duk biyun ya ɗauke ta kamar bebi ya sanya ta a motar. Zama ya sannan ya ɗora ta kan ƙirjinsa tamkar wacce ake tura ta, haka ta ƙara fashewa da kuka. Shafa kanta ya cikin sassanyen murya ce, ki yi haƙuri. Na je unguwa ne amma ba zan ƙara ba, ki daina kuka kin ji? Ke fa jaruma ce. Ɗago fuskar ta yayi ya ce, ɗago ki kalle ni. Nan ya ga ta sake haɗa rai tana murza idanuwa. Murmushi ya ce, shikenan mu je na siya miki cakulet sai mu koma gida. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ya ɗaga mata gira yana cewa, da gaske nake. Ai na san kina son ta ko? Turo baki ta sai kuma ta girgiza mishi kai tana sake komawa jikin nashi. Dariya ya ce, gulma ko? Murmushi ce tana ɓoye kanta cikin wata murya irin ta shagwaɓaɓɓun 'ya'ya. Ta ce, yaya ƙafata za ta cire, zafi take muni. A ɗan rikice ya kalli ƙafar ta sai kuma ya ce, ki yi haƙuri. Bari mu je gida sai a sa miki magani, sannu kin ji? Gyaɗa mishi kai ta yi tana matsa hawaye. Shi kuma nan ya tayar da motar suka bar wajen. Cikin wata irin murya mai amo yake cewa, dama ai mun sanar da ke lokaci zai karato. To yanzu gashi nan ya zo. Ke Hajiya, yanzu lokacin da ya shine lokacin da ya dace a auri wannan yarinya. Komai yana ƙarƙashin kulawar mu, kar ku wani damu. Cikin rawan murya matar gabansa ta ce, to yanzu ya zan masa maganar idan na je gidan? Amma ya za a yi shi Alhajin ya yarda da auren nasu ba tare da ya yi tunanin wani abun ba? Haɗe rai bokan ya yi sai kuma ya ce, manta mu kika yi, dole sai ya yarda da haɗin auren, kuma shine wanda zai fi kowa farin ciki akan hakan. Ni Dudu na yi miki wannan alƙawari. Shiru ta sai kuma ta ce, to me zan baka? Wani murmushin mugunta ya sai kuma ya ce, ai ke ma kin sani. Murmushin ita ma ta yi sana ta tayi ta shige ɗakin da ke kusa da zauren. Miƙewa ya shi ma ya bi bayan ta sai da aka kusan minti 50 sannan ta fito daga ɗakin tana gyara ɗaurin zaninta sai kuma ta yi waje. Kallon likita yake har ya kammala duba ta sannan ya ce, dakta, me ke faruwa? Numfasawa ya ce, yallaɓai, ba wani abu ba ne kawai da ta tana takura kanta ne, kuma ka san yanayin larurarta, amma na yi mata allura za ta samu sauƙi insha Allah. Numfasawa ya ce, shikenan, za mu yi magana daga baya. Shikenan likitan ya ce sannan ya ɗauki akwatinsa ya yi waje. Daidai nan ta shigo tana kallon su duka ta ce, yallaɓai, ya jikin nata? Ba tare da ya juya ba ya ce, alhamdulillah, kira Faruk. Ta bai baki ta sannan ta juya ta fita. Zaune ta same shi yana shan kofi ɗin nasa na ƙa'ida. Kallonsa ta yi ganin kamar wani abu yake tunani. Faruk, me kake tunani ne haka? Furzar da wani zazzafan numfashi ya ce, momi, na gaji. Wallahi na gaji haba. Zama ta gefensa da mamaki a fuskar ta ce, me ya faru? A ɗan fusace ya kalle ta sai kuma ya ɗauke kansa yana kwafa. Ya ce, momi, tambaya ta ma kike ko? Baki ma san me ke damuna ba. Haba momi. Kama hannunsa ta yi cikin nata cikin son kwantar masa da hankali ta ce, Faruk, kana da saurin ɗaukan zafi. Ƙoƙari fa nake ganin abubuwa sun tafi yadda muke so. Me yasa kake damuwa? Zare hannunsa ya daga cikin nata ya miƙe tsaye yana zagaye falon tamkar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Miƙewa ita ma ta ce, don Allah ka kwantar da hankalinka. Ka san farin cikinka shine nawa, amma dole ya na iya. Dole ne na iya takuna saboda ka fi ni sanin halin General. Ba shi da kirki. Haɗe hannayensa ya ƙirjinsa har lokacin kuma yana kallon ta. Ya ce, to menene abin yi momi? Shekaru fa tafiya suke. Yanzu idan muka yi kuskure General ya mutu, zan fa tashi a bani da komai. Ke ma kuma haka, amma kin ɗauki abin ba abu mai muhimmanci ba. Murmushin takaici ce tana kallon ɗan nata ce, yanzu me kake so? Ajiyar zuciya yayi sannan ya kama hannunta ya ce, good. Momi, ki je wajen General da buƙatunmu. Tun kafin yarinyar nan wani a waje ya ganta Labari ya sauya. Yanzu fa shekarunta 17. University fa za ta fara zuwa. Za ta iya cewa tana son wani, kuma kin san General ba zai mata auren dole ba. Murmushi ta yi ta ce, Faruk, ka kwantar da hankalinka. In dai wannan ne, an gama aurenka da Maisha, ka ɗauka an yi shi. Maisha taka ce, kai ma kuma ka san da wannan. Sai a sannan ya saki murmushi. Ya saki fuskarsa ya ce, Momi, ban son aure na da Maisha ya wuce wata 2. Ki iya bakin ƙoƙarin ki, please. Shiru ta yi kamar mai nazari, sai kuma ta ce, insha Allah za a yi, amma kafin na akwai buƙatar na koma wajen malam don mu ji ta bakinsa. Miƙewa ya ce, haka ma yana da kyau. Ko zuwa dare sai na kai ki, don ni ma ina son na ji kanun labaran. Dariya ce ta ce, me zafi ma kuwa, yanzu dai ka je, General na kiran ka. Oke, ya ce, sannan ya fita, ita kuma ta mara mishi ba. Da sallama bakinsa ya tura ƙofar ɗakin. Zaune ya tadda mami tana ba Maisha abinci, sai General da ke tsaye gefenta. Sauka idanuwansa ƙasa ya sannan ya ƙaraso falon, momi na biye da shi. Cike da ladabi ya ce, Fada, gani. Sai da ya yi magana ta wasu ‘'yan daƙiƙu sannan ya kalle shi, fuskarsa babu alamun rahama. Ya ce, Faruk, menene dalilin barin yarinyar nan ta yi tafiya da ƙafarta bayan ka san me ke damunta? Sannan idan ka san ba za ka iya fita da ita ba, ka kula min da ita ba, menene naka na amsawa? Zan iya barin duk wani abin da nake na kai ta inda za ta, sannan na dawo da ita, domin duk duniya babu wacce nake so sama da yarinyar nan. Baka saba yi min haka ba. Tausayi da jin ƙai ne tsakaninka da ita. Saboda haka ka tabbata ka ci gaba da tafiya a haka. Idan ba haka ba za ka fuskanci zallan ɓacin raina. Fitan min daga nan, bana son ganin ka. Kansa a ƙasa ya miƙe yana kallon sai ce, ya haƙuri fada, Allah ya huci zuciyarka. Sannan ya fice daga falon. Rai ɓace momi ta miƙe tana kallon Janar, bata ce komai ba, ita ma ta juya ta fita. Kallon sa mami ta yi ta ce, yallaɓai, wannan abun bai dace ba. Ko ba komai ka san Faruk ba daga nan ba wajen kulawa da Maisha. Yana iya bakin ƙoƙarinsa, me yasa za ka yi masa haka? Ai sai ka sa a dinga tunanin ko dan ba kai ka haife shi ba yasa kai mishi haka. Wani kallo Janar ya watsa mata sannan ya ce, ai dama ba ni ne na haife shi ba. Bare ya yi tunani akan haka. Kin ga, bari na faɗa miki wani abu. Wallahi in dai akan Maisha ne zan iya faɗa da kowa, ko da kuwa a ce ke ce da kika haife ta. Ina fatan kin gane. Ya fice daga falon a fusace. Tagumi momi ta zuba, ta ma rasa me za ta yi. Tabbas ba ƙaramin so Janar ke wa Maisha ba, kasancewar ita kaɗai ya haifa. Ita ma ɗin bayan shekaru masu ɗimbin yawa, bayan ya cire rai da samun 'ya'ya, kuma tun daga kanta bai ƙara ba, wannan ne dalilin da ya sanya yake mata wani irin so. Ba shi da burin da ya shige ya ga tana farin ciki. Haka duk lokacin da ciwon ta ya tashi ya fi kowa shiga tashin hankali, domin kasancewar ta AS kuma tana ɗauke da asma. Hakan ya sa lokaci zuwa lokaci ciwon yakan tayar mata. Kin gani ko momi? General ya fara gasa mun magana akan yarsa, kuma duk laifinki ne. Kusan shekara ɗaya ina cewa a yi auren nan amma kin ƙi yarda da ni. Yanzu me kike tunani nan gaba kaɗan zai iya yi? To in gaya miki, har korata zai iya yi cikin gidan nan, in dai akan wannan shegiyar ‘yar tasa ce. Saboda haka ni dai gaskiya ba zan iya ci gaba da lamuntar wulaƙanci ba. Gara kawai a yi auren yanzu, sai yanda na yi da Maisha, kafin na dawo kansa kuma. Ya ƙare magana yana wani huci kamar zaki. Ita kanta momi ranta ɓace yake dan Janar ya bata mamaki. Amma idan ta yi duba da irin halinsa da kuma kasancewarsa soja, zai iya yin abin da ya fi haka ma. Dole ne su nemi mafita tun kafin ya juyo kansu. Shiru suka yi na wani lokaci sai kuma ta ce, shikenan Faruk, ka shirya, zuwa anjima za mu je wajen malam. Nan da wata ɗaya Maisha za ta dawo ƙarƙashin ka, sai yanda ka so za ka yi da ita. Kallonta kawai ya yi sannan ya juya ya shige toilet. Dan idan ba ruwa ya saka wa kansa ba, ba zai taɓa jin daɗin duniyar ba. Kwafa momi ta yi sannan ta juya ta fita. Yanayin lokacin sanyi ne, saboda haka kowa yana cikin ɗaki.
Shi da 'ya'yansa. Zaune take kan wata tsohuwar kujerar katako, gabanta wani tulin wanke-wanke ne. Yinsa take yayin da jijjiginta ke karkarwa. Sanyin numfashi yana kai kawo. Wanke kayan take amma tuni hankalinta ya bar wajen. Dubban tunaninnika ne ke yawo cikin kunyan kanta. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo cikin gidan, cikin rawan murya ta ce, "Sannu da shigowa, baba." Sai a sannan na samu sukunin ganin fuskarta. Kyakkyawa ce, masha Allah, kyakkyawar budurwa. Tsayawa fasalta kyawu irin na mayar ɓata lokaci ne, don in dai magana ake ta kyau, da zarar ka yi ido biyu da ita magana ta ƙare. Tamkar ba mutum ba haka take da kyau. Sai ma ka sa idanuwanka cikin nata za ka gane Allah ya yi baiwa. Kallo ya bi ta irin kallon tausayin nan. Duk 'ya'yan gidan sai ita kaɗai za a saka aiki. Haka ma kuma cikin wannan sanyin ga yanayi na larurarta. Jiki a sanye ya ƙarasa gabanta, cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, ta tashi kin ji?" Bata san me ta yi wa baba ba. Bata son ta yi mishi musu domin bata son ta yi wa babba musu domin ba ɗabi'arta ba ne. Hakan ne ya sa ba tare da musu ba da ya ce mata tashi ta tashi. Sosai ransa ya ɓaci ganin abin da aka sata a wannan.